Na bayan Allah suka bar wa bayan Allah aikinsu. Karka yadda wani ya sace ma imaninka, kar ka yadda wani ya raba ka da Allah subhanahu wa ta'ala, kada wani ya sanya katanga tsakaninka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allazina yufuna bi ahadillah, su ne waɗanda suke cika alƙawarin Allah, za su bauta masa shi kadai, ba za su haɗa shi da wani a wurin bauta ba. To yau lalacewar ta kai ma bokancin a waya ake yi. Mutum ne zai koma yana tallan kansa. Da da ake bin bokayen gidaje, yanzu su ke tallan kansu. In ba kai sa'a ba kuma, dama ba kan daidai yake ba, ya damfare ka. Mai dawar bokanci ya koma cewa zai hada maka kuɗi, ai kaga ya zama ɗan damfara. To da za ka saki kowa ka dawo wa Allah, alladhina yufuna bi ahadillah wala yanquduna al-mithaq, su ne waɗanda suke cika alƙawarin Allah, ba sa warware alƙawari. Sifar su ta gaba, walladhina yasiluna.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Bayan nan Walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, su ne waɗanda suke sadar da abin da Allah ya umarni a sadar na zumunci. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, ruwayar Imam Abi Hurairah radiyallahu anhu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: man ahabba ay yubsada lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Annabi Rama sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake so Allah ya shimfiɗa masa arzikinsa, Allah ya tsawaita rayuwarsa, ya dinga sadar da zumunci, ya dinga sadar da zumunci. Ba wai don kana babban malami ba a ce ba za ka sadar da zumunci da yan uwanka ba, malin tabbate maka amfani ba. Yau abun murna ne, abun farin ciki ne, Allah ya ɗaukaka ka da ilimi, ka tafi kasurgumin ƙauyen da ba hanya, ba wuta, ba ruwa, ka je duba ɗan uwanka ko ‘yar uwarka, ka tsare musu mutunci, ka sadar da zumunci, kuma ka jawo musu girma. Da manyan mutane sun san abin da ke haifuwa bayan sun sadar da zumunci da ‘yan uwansu, wallahi da sun yi rige-rige don su jama ‘yan uwansu mutunci da ɗaukaka. Jiya ake ba mu labarin shugaban ƙasan garin nan, Janar Abdulrahman Tchiani. Yana shugaban ƙasa, an ce yana da wata ‘yar uwa a ƙauye, kawai kwatsam ta gan shi. Kujerun nan da ake zama na ƙauye kawai ya jawo abin sai ne muri ya zauna. Ga 'yan sanda, ga sojoji kunduma-kunduma, raman me ka samu kamana, ga su da abin a riƙe, ga shugaban ƙasa na sada zumunci da 'yar uwarsa. Haka ake so. Kai ɗan wace mahaukaciya ne zaka je ka ci mutuncin wannan matar? Wace irin kalan giya ka sha? Wace kalar giya ka sha shugaban ƙasa ya taso ya zo ya ga da 'yar uwarsa, ka je ka ce za ka ci mutuncinta? Bismillah. Ya ma sha bismillah. Annabi Muhammad ya taɓa ziyartar ‘yar uwarsa Ummu Hani, babbar yar su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi haka kawai zai shirya ya je sadar da zumunci da ita. Haka kai ma malami ne kai, samu wasu bayan Allah su raka ka, ko yan agaji ne ebe su. Shugaban malamai wata rana ka ebe yan agaji a tafi ƙauye a ebi dinkin in zogale suka dafa, ku zauna ku ci, a yi zumunci, ku taso ku da. Soja ne kai, jakakinka da soja da bindigarka, kana da wani ɗan uwa, je ka sadar da zumunci da shi. Kana da wata 'yar uwa, je ka sadar da zumunci da ita. Wala ko a cikin gidan ake mata gani gani, zaka ji wata tana hatara dai, billahi allazi dan uwanta soja ne. Kana Maradi amma ka bayo ƴan uwanka kariya a Yamai.
Kai kana can Maradi ta kanka kake yi, ita kuma a nan ya mai dalilin ka zo gurinta ka ba ta kariya, ka taimake ta. Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, su ce sadar da abin da Allah umarni a sadar na zumunci. Mai kuɗi ne kai, Alhaji Ma'azu Ba'are, ka ɗauki mahaukaciyar motar nan taka, ai ƙauye ka je ka sadar da zumunci, ‘yan uwanka za su ji daɗi, makwabtansu za su ji daɗi, hatta mutanen garin za su ji daɗi. Yau ga wani daga birni ya zo ya sadar da zumunci. To yau rayuwar da muke da shi, idan Allah bai rufa maka asiri ba, ba wanda zaka gani cikin yan uwanka, wallahi sai ka mutu sai ta dafifi. To ni dai na bar wasiya, duk wanda bai zo ba ina da rai ya zo sai bayan na mutu, Allah ya isa. Eh, ƙwarai kuwa, domin da rayuwa Allah ce mu sadar da zumunci ni da kai, ba sai bayan na mutu ba. Kuma duk wanda zai taimake ka, ya taimake ka da ranka. Wannan mummunar ɗabi'ar da wasu suka ɗauka, mutum yana da ɗan uwa, ya san yana cikin wani hali, yana buƙatar agaji da taimako, ya ƙi taimakonsa sai ya mutu ya dinga aikawa da buhun shinkafa ko da dafaffiya ana ci. Allah ya isa. Ka kawo tun da rai mu ci, tun da rai. Kuma wannan musibar annabi ya ba mu labari tintin. Annabi ya ce bai ne dai sa'a tamshu tijara, kafin tashin alkiyama kasuwanci zai watsu, ko ina zai zama kasuwa. Hatta tu'inu almar'atu zawjaha ala tijara, har a wayi gari mace na taimakon mijinta akan kasuwancin shi, ko kuma duk sana'a da maza za su yi, mata ma za su yi ta. Annabi ya ce wa tuqtawul arham, za a dinga yanke zumunci. Da kaga an sadar da zumunci da kai, kuɗi gare ka, kai wani ne, amma idan ba ka da shi, ɗan uwanka ma kyamar ka yake. Wannan ba daidai ba ne. Khalifa Umar bin Abdulaziz yana cewa la tu'akhayinna bi qada'i rahim, kar ku yan uwantaka da mai yanke zumunci. Fa inni wajadtuhu mal'unun fi surataini, na ga wuri biyu da Allah ya tsine wa mai yanke zumunci a cikin Alqur'ani. Wuri na farko, wallazina yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل.
Na'am. Bayan nan, wa yufsiduna fil ardi.
ويفسدون في الأرض.
Ulaika lahum la'na.
أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Allah ya ce wallazina yanquduna ahadallahi, waɗanda suke warware alƙawarin Allah, suka bar tauhidi suka fada wa shirka, suka bar sunna suka auka wa bid'a. Wallazina yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, suka yanke zumuncin da Allah ya umarni a sadar. Wa yufsiduna fil ard, suka yi barna a ban kasa. Allah ya ce ula'ika lahumul la'anatu wa lahum su'ud dar, waɗannan tsinuwar Allah ta tabbata akan su kuma suna da bakin gida, shine wutar jahannama. Allah ka kare. Wuri na biyu Allah ya ce fa hal asaytum in
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟
Bayan nan, Ula'ika alladhina
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
fa asammahum. Allah ya ce fa hal asitum in tawallaitum, shin me zaton ku in kuka juya baya, an tufsidu fil ardi, da ku yi barna a ban kasa, wa tuqatti'u arhamakum, ku yanke zumuntar da ke tsakaninku. Masu yanke zumunci ku tsaya ku ji. Ulaika alladhina la'anahumullah, su ne Allah ya tsine musu albarka, fa asammahum, Allah ya kurumtar da su, ga gaskiya suna ji ba su iya aiki da ita, wa a'ma absarahum, Allah ya makantar da su, ga gaskiya suna gani ba su iya aiki da ita. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku ciyayi yanke zumunci, ku ciyayi yanke zumunci. Yanke zumunta yana jawo asara. Tafi suratul baqara, Allazina yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Na'am. Ya suke? Allazina yanquduna ahadallahi, waɗanda suke warware alƙawarin Allah, min ba'di mithaqihi, bayan Allah ya kulla shi. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, suke yanke abin da Allah ya umarni a sadar da zumunci. Wa yufsiduna fil ardi, suke barna a ban ƙasa. Ulaika humul khasiruna. Allah ce waɗannan su ne tababbu waɗanda suke asara. To su waye Allah ya kira ulul albab? Allazina yufuna bi ahadillahi, suke cika alƙawarin Allah, su kadaita Allah da bauta, wala yanquduna al-mithaqa, ba su warware alƙawari. Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, suke sadar da abin da Allah ya umarni a sadar na zumunci. Wa yakhshawna rabbahum, suke jin tsoron ubangijinsu, ba su tsoron kowa sai Allah. Wa yakhafuna su'al hisab, suke jin tsoron mummunan hisabi. Ya ku bayin Allah, ba a jin tsoron mummunan hisabi a baki. Wasu hanyoyi ne ɗan adam yake kare kanshi daga mummunan hisabi? To ga abubuwa guda tara, ya haƙuri. Duk mutumin da bai so Allah ya masa mummunan hisabi, abu na farko shine ya riƙe tauhidi. Duk wanda ke kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, bai hada Allah da kowa a wurin bauta, bai ɗaukan aikin Allah ya ba bayin Allah, to wannan ba shi ba mummunan hisabi. Allah zai gaggauta yi maka hisabi ranar tashin alkiyama. Ku ce ɗaya. Na biyu, duk mutumin da yake so Allah ya raba shi da mummunan hisabi, to a same shi yana jin tsoron Allah a cikin dukkanin al'amuransa. Bi dai. Shi kuma tsoron Allah nan, duk abin da za ka yi a rayuwarka ana so ka ji tsoron Allah. Magana za ka yi, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqina, ku zamo masu gaskiya. Ka ji tsoron Allah, ka zama mai gaskiya a wurin sa tufafinka, ba a bakka haka kawai ba. Ana so ka ji tsoron Allah. Ya bani Adama qad anzalna alaikum libasa.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير.
Amma kuma Ya bani Adama, ya ku diyan annabi Adam, kaga ba aljanu Allah ya kira ba, ba mala'iku Allah ya kira ba, ni da kai da mu da ku da kowa Allah ya kira a cikin mutane. Allah ce qad anzalna alaikum libasa, hakika mun sokar muku da tufafi, yuwari sau'atikum warisha, wanda kuke rufe munin ku da al'auranku, warishan da wanda kuke ado. Amma wal libasu taqwa zalika khair, tufafin tsoron Allah ya fi alkhairi. Duk tsadar rigarka in babu tsoron Allah, tsirara kake yawo. Duk tsadar hularka in babu tsoron Allah, tsirara kake yawo. Duk tsadan takalminka in babu tsoron Allah, tsirara kake yawo. Duk tsadan motarka in babu tsoron Allah, tsirara kake yawo. Duk tsadan gidanka in babu tsoron Allah, tsirara kake yawo. Idhal mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallabu uryanan wa in kana qasiya, wa khairu libasil mar'i ta'ati rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Abu na uku, kiyaye ibada akan lokaci tana hana mutum ya fada wa mummunan hisabi. An kira sallah a ganka a masallaci. Watan azumi, ka ɗauki azumi idan an ce an ga wata. Kar ka shiga sahun 'yan sai na gani da idanmu. Annabi Muhammad har ya koma ga Allah, annabi bai taɓa ganin watan Ramadana da idansa ba, sai dai a gani a zo a gaya masa. Sai kai ɗan masani, ɗan masu idan kallon wata. To ka jira sai ka gani. Ka kiyaye ibadarka.
Ita ko al'ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahira wal batina. Abu na huɗu, dan uwa, idan kana so Allah subhanahu wata'ala ya raba ka da mummunan hisabi, duk sanda ka yi alƙawari ka cika, dan ya ce wa aufu bil ahdi.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Allah ya ce wa aufu bil ahdi, ku cika alƙawari. Innal ahada kana mas'ula. Lalle cika alƙawari abin tambaya ne a gare mu, sai an tambaye ni, sai an tambaye ka. Abu na biyar, duk wanda yake so ya rabu da mummunan hisabi, idan an baka amana karkaci, ko da ta allura ce karkaci. Dan Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, la takhunu Allah, kar ku ha'inci Allah, war rasul, kar ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, kar ku ha'inci amanar junanku alhali kuna sani. Mun faɗi nawa? Biyar. Na shidda, duk wanda bai so ya haɗu da mummunan hisabi, kada ya cutar da makwabcinsa. Kar ka yadda ka cuci makwabcinka, dan Allah ya ce wa ati zal qurba.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
Wala Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu, ku bai makusanta haƙƙinsu. Sheikh Abubakar Mahmud kuma tagammadahu Allah bi rahmatihi, a cikin Raddul Azhani ila ma'anil Qur'an ya ce min al birri was sila, kyautatawa ko dangantaka, ba shi haƙƙinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Sai da annabi ya rantse da Allah sau uku, bai yi imani ba, bai da imani. Sabai suka ce khaba wa khasira, ya tabe, ya yi hasara. Man huwa ya rasulullah? Annabi ya ce man la ya'manu jarahu bawa'iqahu, duk wanda makwabcinsa bai amince wa cutar wanda yake masa ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi bai da imani. Mu ji tsoron Allah, mu ba da haƙƙin zumunta. Abu na bakwai, duk wanda bai so ya fada wa mummunan hisabi, duk wanda bai so ya fada wa mummunan hisabi, to duk abin da Allah ya haramta ka nisance shi. Qul ta'ala watlu ma harrama rabbukum alaykum.
تعالى واتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقهم وإياكم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Na ɗaya, uwa da uba, makusanta, nahanu wala taqrabu al-fahisha. Na'am. Zalikum Ƙara ɗaya, qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Wal isma. Bayan wa an taqulu Allah ya ce kulga ya musu ta'alau ku zo ya ku mutanen Yamai, kulga ya musu ta'alau ku zo ya ku mutanen Nijar, qul ta'alau ga ya musu ku zo ya ku mutanen Afirka, qul ta'alau ku zo ga ya musu ya ku mutanen duniya, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Ubangiji ya haramta akan ku. Allah tushriku bihi shay'a, kar mu haɗa Allah da wani auren bauta, wa bil walidaini ihsana, uwa da uba Allah ya ce mu kyautata musu, wala taqtulu auladakum min imlaq, kar ku kashe ƴaƴayenku saboda tsoron talauci, nahnu narzuquhum wa nahnu narzuqukum wa iyyakum, mu ke azarta ku ku da ƴaƴayenku. Wala taqrabul fahisha ma zahara minha wa ma batana, kar ku kusanci alfasha wacce ta bayyana da wacce ta kuya. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, kar ku kashe rai wacce Allah ya haramta sai da gaskiya. Zalikum wasaykum bihi la'allakum taqiluna, wannan wasiya ce Allah ke mana wasilci tsammanin za mu zamto masu hankali. Yar uwarta kulga ya musu inna ma harrama rabbiyal fawahisha, Ubangiji ya haramta dukkanin alfasha, ma zahara min hawa ma batana, wacce ta bayyana da wacce ta kuya, wal isma Da zunubi, wal baghi, da zalunci, bi ghairi al ba tare da gaskiya ba, wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi alaikum sultana. Kada ku yi shirka, ku yi tarayya da Allah ga abin da ba ku da hujja, ba abin da Allah ya saukar da hujja bayananne a kansa. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna. Sa'annan kuma kada ku faɗa wa Allah abin da ku ba ku sani ba. Yan uwa, duk wanda yake so ya rabu da mummunan hisabi na takwas, duk wanda yake so ya rabu da mummunan hisabi na takwas, to ya yawaita ambatan Allah subhanahu wata'ala. Yawan zikiri yana raba mutum da mummunan hisabi, domin mafi ƙololuwar daraja a filin alƙiyama ko bayan tashin alƙiyama ita ce darajar masu zikiri. Kaga a nan duniya, yan makaranta firamare nan aji nawa kuke yi? Shidda. Mu matan shida ne. Sakandare aji nawa kuke yi? Hudu ko? To mu kuma can shida ne. To lahira ba wanda zai shiga aljanna sai yayi azuzuwa 10. Ba wanda zai shiga aljanna sai yayi azuzuwan nan guda 10. Ba lokaci Alaramma, ku lissafa mani innal muslimina wal muslimati, kaga aljanna ta musulmai ne, wal mu'minina wal mu'minati, wal qanitina wal qanitati, was sadiqina was sadiqati, was sabirina was sabirati, wal khashiina wal khashiati, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, was sa'imina was sa'imati, wal hafizina furujahum wal hafizati, والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Idan kana ambatan Allah ba kai ba mummunan hisabi. To cikon na ƙarke, cikon na ƙarke su ne masu haƙuri wurin bin Allah, masu haƙuri wurin barin saɓan Allah, masu haƙuri akan ƙaddarar da Allah ya ɗora musu, dan Allah ce inna ma yuwaffas sabiruna.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah ya ce inna ma abin sani yuwaffas sabiruna, ana cikawa masu haƙuri ajrahum lada da ke su bighairi hisabin, ba tare da gidayawa ba. To duk wanda aka bashi lada da babu kidaya ya samu mummunan hisabi. Allah ka sa ƙarshen mai kyawu. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.